Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwar cikin wannan sako za ku je. Babban kotun tarayya ta kori karar da jam'iyyar APC ta shigar kan hana biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun tarayya mai namba 3 da ke Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobida ta kori karar da jam'iyyar APC da Honorable Abdullahi Abbas da Honorable Aminu Aliyu Tiga suka shigar domin hana biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Masu karan sun nemi kotun da dakatar da biyan kuɗaɗen ƙananan hukumomi bisa hujjar cewa an karya umarnin kotu da ya hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Yayin zaman kotun, lauyan masu kara ya roki kotun da jingine saurari shari'ar, amma lauyan gwamnati ta buƙaci kotu ta kori karar baki ɗaya tare da biyan diyya. A ƙarshe mai shari'a Amobida ya yanke hukuncin inda ya kori karan baki ɗaya. A wani labari kuma za ku ji Profesa Faruk Birgi, mazaunin Amurka kuma mai sharhi kan al'amura, ya baiwa Aisha Buhari, mai ɗakin marigayi Muhammad Buhari, haƙuri bisa labarin da ya yaɗa cewa aurensu da marigayin ya mutu. Ana saka da jimamin rasuwar, Birgi ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa Aisha da marigayi ba su tare tuntuni, lamarin da ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta. Sai dai a wallafar da ya jiya a shafinsa na Facebook ya ce bai kamata ya fitar da labarin bainar jama'a ba. A cewar Birgi, bai zaci labarin za ta haifar da damuwa mai tsanani ga Aisha Buhari da ma makusantanta ba. Ya bayyana cewa duk da nahiyar da ta bashi labarin social media ce, ya sake fahimtar cewa ba kowane bayani ya kamata a fito fili a baza ba. Ya kuma bayyana cewa ya amince da hujjojin da Alhaji Sani Surro, tsohon hadimin Aisha Buhari, ya bayar na cewa aurenta da Buhari yana nan daram. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.